Nuna masa ɗan yatsa.
Hanyar take ɗauke da wa'azi mai kyau, hanyar da take ɗauke da mayar da martani ko kuma musayar magana.
Hallaka ila an tazakka, shin kana da buƙatar ka tsarkaka, kana da buƙatar ka samu tazkiya, abin da zai tsarkake zuciyarka? Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin haƙoƙi tsakanin musulmi da musulmi yi wa juna nasiha, faɗakar da juna, jan jawa juna hankali akan abubuwan da ake ganin ya kamata a yi hakan. Wani haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambata na musulmi kan ɗan uwansa musulmi. Wa idza stansahaka fansah lahu. Nabi ce in ya nemi ka yi masa nasiha to ka yi masa. Nabi sallallahu alaihi wa sallama a hadithin Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu yana cewa addinun nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Cewa addini nasiha ne. Sahabbai suka ce gawa? Nabi ya ce ga Allah da manzansa da littafinsa da ainihin shugabannin musulmi da sauran al'ummar musulmi. Saboda haka nasiha tana daga cikin abin da yake haƙƙi na musulmi ga ɗan uwansa musulmi. To amma kamar yadda aka sani cewa duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi ko manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da shi, za mu ga cewa akwai ƙa'ida, akwai doka, akwai tsari wanda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suke ajewa na yin wannan abu, ta yadda zai zama an yi shi kuma ya amfanar, an samu moriyar da ake so a samu a ƙarƙashinsa. A yi wa mutane nasiha ko yi ma wani nasiha ko gyara ko jan hankali wani abu ne da dole ne ya kasance cikin wani yanayi da zai tabbatar da ƙauna da soyayya da damuwa da tausayi ga shi wanda ake wa nasihar. Ma'ana wanda ake wa nasihar ya fahimci cewa mai yi masa nasiha yana yi masa wannan nasiha ne saboda yana son shi, saboda yana ƙaunar shi, saboda yana tausayin shi, saboda yana son shi da alkhairi, saboda yana son ya ga ya samar masa da wata maslaha ko kuma wata maslaha ta samu daga ɓangarensa. To wannan kuwa ba zai yiwu ba sai idan ya zanto an bi tsari wanda musulunci ke buƙata a bi, wanda zai sa har shi wanda ake wa nasihar ya fahimci haka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane maganar da take mai kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina su faɗi maganar da take mafi kyau. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kayi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bil hikma, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan. In har abin sai ya kai ga ayi ja in ja ko musanyar magana, to ayi ta hanyar da take mafi kyau. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ya faɗi abubuwa uku wanda duk hanyoyi ne wanda kamata a lura da su yayin da za a yi nasiha: hikima, wa'azi mai kyau, sannan kuma aljidal, wato musayar magana. Alhikma, Allah da ya baci hikima bai sifanta ta da alhasana ba, bai ce hikima mai kyau ba, saboda ba a samun hikima sai mai kyau. Duk wani abin da kaji an ce hikima ne to yana da kyau, in kuma har baya da kyau to ba zai zama hikima ba. Saboda haka ita ba a buƙaci sai an sifanta su da mai kyau ba, domin babu wata hikima mara kyau, bari a ce ana son hikima mai kyau ba mara kyau ba. Amma al-mau'iza, wa'azi, akan iya samun wa'azi mai kyau, akan iya samun wa'azi mara kyau. Saboda haka sai Allah ya ce a yi wa'azin mai kyau, wato wanda yake kunshe da kyawawan kalmomi, wanda yake kunshe da tunani da hankali da hangen nesa. Sannan da ya yi maganar jidal, wato musanyar magana kamar jayayya, faɗi in faɗa, to ba a ce alhasan ba, sai aka ce al'ahsan, saboda wajen musayar magana galibi shaidan ya fi shigowa ta nan. To sai aka buƙaci shi ba a yi jayayya mai kyau ba, a yi jayayya da tafi kyau. Saboda haka kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa duk sanda zaka isar da wani saƙo da kake ganin kunshe ke da gyara da faɗakarwa da tunatarwa, to ka bi hanyar da take mai kyau, hanyar da take cike da hikima.
Hanyar da take ɗauke da wa'azi mai kyau, hanyar da take ɗauke da mayar da martani ko kuma musayar magana wacce ke mafi kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wannan shine abin da ya fi dacewa ko kuma abin da ya kamata a ce an samu duk wani wanda yake kira zuwa ga wani abin da yake na alkhairi ne. Za mu ga a cikin 'yan kwanakin nan wato wata zahira tana so ta zanto tana ta maimaituwa, har ma tana so ta zama ta yi yawa a cikin al'umma. Shine yayin da wani zai fito yana yin nasiha, sawa'un ga wani wanda yake suke sa'insa da shi, ko ga wani shugaba ko wani na sama da shi, za ka ga cewa ana amfani da wasu kalmomi waɗanda suke kunshe da tsinuwa wani lokaci, da faɗa baƙaƙen maganganu, maganganu marasa daɗin ji. Wannan baya daga cikin tarbiyya ta musulunci. Kuma babban abin takaicin, za ka ga cewa wannan bai takaita akan ko wasu wanda suke jahilai ko wasu wanda suke ba a san su da ilimi ba ko ba a san su da hankali ko a'a, har ta waɗanda ake ganin cewa su za su zanto fitila da za su haskaka ma wasu, sai ka ga cewa irin wannan tana fitowa daga bakinsu. Ga cewa malami yana so ya isar da wani saƙo, sawa'un ga shugaba ko ga wani wanda yake ganin cewa yana yi ba daidai ba, amma cikin isar da saƙon sai kaga cewa yana amfani da kalmomi wanda suka ƙunshi la'ana, suka ƙunshi zagi, suka ƙunshi cin fuska, suka ƙunshi taɓa mutunci, wanda wannan kuma ya saɓa wa yadda koyarwar musulunci ta bayar, ta nuna yadda ya kamata a isar da nasiha ga wanda ake so a yi wa nasiha. Ta nasiha mataki-mataki ce. Akwai matakin da mutum zai yi a asirce, musamman ga wanda ake da damar a isar masa da nasiha nan a asirce za ta fi tasiri, ko wanda yake da wani matsayi babba wanda ya masa nasiha a asirce zai fi jan hankali akan fitowa ka ce wane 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 yana kaza, saboda haka ya daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi nasiha ga mutane idan sun yi ba daidai ba, to amma yakan ɓoye sunansu ba tare da ya bayyana ko su wane ne. Bai ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza, me yasa mutane suke kaza, me yasa wasu mutane suke kaza, ba tare da ya fito ya faɗi ko su wane ne ba. Wanda aka yi dan shi ya san dan shi ake yi, ba tare da ambatan suna ba. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi wanda ake isar da nasiha. Har ila yau in ta kama wani abu ne wanda ya riga ya bazu, ya shahara, ba wai ɓoye mai aikin baya da wani ma'ana, saboda shi kansa mai aikin ya fito ya bayyana kansa, an san shi kuma yana tutiya da abin da yake. To dan ka ambaci sunan shi anan ba a cewa kayi laifi dan shi kansa ya bayyana kansa. To amma ya zaka isar masa da wannan nasihar? To wannan shine abin da musulunci yake nuna cewa duk yadda ya kai ga ɗagawa, ya kai ga tsaurin kai da abin da kai, kada ka bi irin abin da yayi, kada ka zama kamar yadda yake, kai ma ka mai da kanka haka. Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya ce wa Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun su tafi zuwa ga Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi zuwa ga Fir'auna, aka faɗi yadda yake, ce yayi ɗagawa. To duk ya ƙetare duk wani haddi, ya ƙetare duk wata iyaka, domin har ya kai ga da'awar uluhiyya ga kansa da da'awar rububiyya, cewa shi Allah ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ko kuma ana rabbukumul a'la. Amma duk da haka sai Allah ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana wacce ke mai taushi, ku gaya masa magana mai laushi, la'allahu tana yiwa sanadiyar wannan tausasa murya da za ku yi wajen yi masa magana, ya tazakkar, zai wa'azantu, aw yakhsha, ko kuma tsoron Allah ya shige shi. Saboda haka a duk wani wanda zaka gani yau kana ƙoƙarin masa gyara, musamman ɗan uwanka musulmi ya ansa sunan musulunci, ba zai kai Fir'auna ba, barnarsa ba ta kai ta Fir'auna ba. Saboda kai kuma duk irin matsayin da kake ji kana da shi, ko ilimi ko sani, ba za ka kai Annabi Musa ba. Amma gashi Allah subhanahu wataala ya ce a gaya wa annabi Musa ya gaya wa Fir'auna magana mai taushi, magana mai laushi, qaulan layyinan, qaulan layyinan. Shi yasa da ya je masa, kaga ce masa ya hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Shin kana so ka tsarkaka, kana so in nuna maka ubangijinka dan ka samu shiriya? Kaga sai ya kawo masa abin da su ga kamar yana tallata masa ne, Ba wai ya zo ne tursasa shi ba, ya matsa masa ko ya nuna masa ɗan yatsa. Hallaka ila an tazakka, shin kana da buƙatar ka tsarkaka, kana da buƙatar ka samu tazkiya, abin da zai tsarkake zuciyarka ya tsarkake ka a gaban Ubangijinka. Saboda haka kaga ashe lokacin da mutum ya zo faɗakarwa ya kamata ya zanto irin wannan uslubin shine za a riƙa samu a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, sahabbai sun cewa ya Rasulullah, ud'u ala al-mushrikin ya Rasulullah, kayi mummunar addu'a ga mushrikai, kayi musu mummunar addu'a, saboda lokacin sun wato tsangwami musulmi, sun sako su a gaba, suna azabtar da su, har ma wasu suna mutuwa. Saboda haka sai suke ganin annabi ya yi addu'a mana Allah ya halaka su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu rahma. Ni fa ba a aiko ni in riƙa la'anta ba, an aiko ni ne in zama rahama. La'anta shi wato ka roƙi Allah ya nesanta wani daga rahamarsa shine la'anta. Ce ni kuma rahama ce, yaushe kuma zan yi ma wani addu'ar Allah ya nesantar da shi daga rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ana rahmatun muhdat. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Anas yake faɗa a hadisin Muslim, lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'anan wala fahashan wala sababan. Annabi kasance mai la'anta ba, ko mai zagi, ko mai kazamtacciyar magana, baya kazamar magana, baya la'anta, baya zagi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ma tsoratarwa akan zagin musulmi ko la'antarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo a cikin hadisin Thabit ibn Dhahhak al-Ansari radiyallahu anhu, ma'aiki yake cewa la'anul muslimi ka qatlihi, la'anul muslimi ka qatlihi, la'antar musulmi kamar kashe shi ne. To duk wanda zaka yi wa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahamarsa, kace Allah ya la'ance shi, duk kalmar Allah ya la'ance shi ma'ana Allah kada ya gama shi da rahamarsa. To wannan kamar kashe shi ne. Wato a nan tashbihi ne wanda al-mushabbah din ma ashad min al-mushabbah bihi, saboda al-la'an wanda za a kashe, in an kashe shi akan imani, ƙarshen sa kyau zai yi, zai je ya samu sakamakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Saɓanin wanda za a la'ance shi a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi daga rahama. Da ce ga wani a bashi zaɓi, ko a kashe ka ka shiga ka samu rahamar Allah, ko kuma a yi maka addu'a ka rasa rahamar Allah ka ci gaba da rayuwa. Ba ta yadda za a yi mutumin da yake da hankali ya ce a'a, a banni in ci gaba da rayuwa amma kada in samu rahamar Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anul mu'mini ko la'anul muslimi ka qatlihi. Haka nan yake faɗar cewa sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wato fita ne daga biyar Allah. Wa qitaluhu kufur, yaƙarsa kuma kafirci ne, wato butulcewa Allah ne da butulcewa ni'imarsa. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna at-ta'anina wal la'anina la yakununa shufa'a, la yakununa yawm al-qiyamati shufa'a wala shuhada. Masu yawan suka, masu yawan zagi da la'anta, ranar gobe kiyama za su taba zama shufa'a, masu ceto, ba za su zama masu shaida ba. A nan wato mummunan tambari ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga musu, domin ita shi ceto mutanen kirki ne suke yin ceto, kamar yadda shaida adalai ne suke yin shaida. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masu yawan zagi da suka da ɓaci ba za su taɓa zama masu shaida ba a ranar gobe kiyama, ma'ana ba adalai ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Ubangiji ya sanya ku al'umma wacce ke wasatan, tsaka-tsaki, wato al'umma wacce ke adila, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin magabata suna cewa udulan khiyara, ja'alnakum ummatan wasatan ay ja'alnakum udulan khiyaran, sai ya ku adalai zababbu dan ku zamo masu shaida. Wanda ce mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda haka wanda zai zama mai shaida sai ya zama yardajje, sai ya zama zababbe, sai ya zama adali.
Saboda wanda ya zanto mai yawan zagi, mai yawan tsinuwa, to ba zai taɓa zama yardajje ba, ba zai taɓa zama adali ba. Sannan wala shufa'a, ba zai zama mai ceto ba, saboda ceto salihai su suke yin ceto, kamar yadda ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai ce shafa'a salihun wa shafa'atul mala'ika wa shafa'atul anbiya wa lam yabqa illa rabbu illa arhamur rahimin. Shafa'a salihun, ce masu mutanen kirki sun yi ceto. Saboda haka wanda suke da irin wannan ɗabi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za su taɓa zama cikin masu ceto ba dan ba mutanen kirki ba ne, ba za su zama cikin masu shaida ba dan ba adalai ba ne. To bare kuma ya zanto a mutum ya zanto ko mutane su zanto masu la'antar shugabanninsu. Kowane abu shugaba zai yi, abin da aka buƙace ka shine ka yi haƙuri, ka yi masa nasiha, ka gaya masa abin da ya dace. In kana da hanyar da za ka isar da nasihan nan ma sirran shi ya fi kamata. In ba ka da ita, to ka fitar da ita a cikin siga wacce ke mai kyau, siga da za ta nuna cewa kana son shi, kana kuma ƙaunarsa, kana kuma masa fatan alkhairi, kana son cin nasararsa a cikin shugabancinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas, wanda malamai da yawa sun ruwaito hadisin, abin Ibnu Abi Asim ya ruwaito shi a cikin Kitabus Sunna, hakanan Abul Qasim at-Tamimi mai littafin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja shi ma ya ruwaito shi, Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, Abu Amr Ad-Dani cikin As-Sunan al-Warida. Anas yana cewa kana kubara'una min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yanhaunana an sabbil umara. Yake cewa shugabanni ko manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hana mu zagin shugabanni, ke suna hana mu zagin shugabanni. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul umara wa la taghshuhum wa la ta'sawhum wasbiru wattaqu wattaqullaha wattaqu wattaqullaha wasbiru fa innal amra qarib. Manzo Allah ce kada ku zagi shugabanninku, kada ku yi musu algush, wato kada ku ha'ince su yayin da za su ba ku aiki, ku ƙi yin aikin yadda ya dace har ya zanto ana zagin su a dalilin rashin yin abin da ya dace. Kada ku yi wannan. Hakanan wala ta'suhum, kada ku riƙa saba musu. In sun sa ku abu ku daina kangarewa, mutukar abin nan ba saban Allah ba ne. In saban Allah ne, wala la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ba saban Allah ba ne, kada ku kangare musu, ku butulce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasfiru, ku yi haƙuri yayin da za ku ga abin da bai kamata ba daga wajen su, to ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, zai ga al'amarin ya zo kurkusa. Saboda haka wannan ita ce koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tad'una lahum wa yad'una lakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa shiraru a'immatikum alladhina tal'anunahum wa yal'anunakum. Ce mafi alkhairin shugabanninku su ne shugabannin da za ku riƙe musu addu'a mai kyau, su ma suna muku addu'a mai kyau. Za ku riƙa roƙa musu rahamar Ubangiji, su ma suna roƙa muku rahamar Ubangiji. Ce amma mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda za ku riƙa la'anta suna la'anta ku. Yadda za ku faɗi baƙar magana a kansu, su ma in sun tashi haka za su faɗi baƙar magana a kanku. To yayin da aka samu haka, to shi kenan al'umma ta lalace. Shi yasa Abu Ishaq as-Sabi'i, ɗaya daga cikin tabi'ai, Amr ibn Abdullah ibn Ubaidillah al-Kufi, yake cewa ma min qaumin yasubbuna umara'ahum illa hurimu, abin ma min qaumin yasubbuna umara'ahum illa hurimu adlahum, hurimu adlahum. Babu mutanen da za su riƙa zagin shugabanninsu face an haramta musu abin an haramta musu alkhairinsu. Dukkan wani shugaba da dukkan wani talaka da zai zanto yana tsinewa shugaba, to kansa yake jawo matsala. Don tsinuwa da mummunar addu'a ga shugaba in ya lalace, lalacewar ta kai sai ta shafe ka, domin shi yake riƙe da ragamar tafiyar da al'amarin rayuwarka. Saɓanin kyakkyawar addu'a da za ka yi masa, kyakkyawan fata da za ka yi masa, Wanda in ya samu gyaruwa, ya ɗora ƙafarsa akan tafarki na daidai, kai ma abin zai shafe ka. Shi yasa Ma'ruful Karhi, wanda daga cikin magabata, yake cewa man la'ana imamahu hurima adlu, wanda duk zai la'anci shugabansa to za a haramta masa adalcin shugaban. Wato zai zanto duk abin da ya samu shugaban ko wannan mummunar addu'ar da zai masa ta kama shi, to shi ma sai ya ga ba daɗi. Saboda haka nasiha ta magabata irin wannan tana nan da yawa. Ana so ya zanto kullum fatan alkhairi ake masa ko ake wa shugabanni akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ganar da su, ya sa musu tausayi a cikin zukatansu, ya sa su zanto masu san al'umma su. Irin wannan addu'ar ya kamata ai, amma ka ga mutum yana Allah ya tsine muku, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, wannan baya daga cikin abin da ya dace. Idan ya zanto wanda ma ba musulmi ba an hana ka tsine masa, annabi ya ce ba zai tsine ma waɗanda suke ba musulmi kuma masu cutar da shi, da waɗanda aka nemi ya tsine musu ɗin cutar da shi suke, su Abu Jahal ne, su Al-Walid ibn al-Mughira, su Umayyah ibn Khalaf, su As ibn Wa'il. Waɗannan su ne waɗanda ake cewa ya musu addu'a, amma da haka yake cewa lam ub'ath la'anan wa innama bu'istu rahma. To ina kuma ga wanda yake musulmi, wanda kai ka yadda cewa ya tafiyar da al'amarinka da yardarka. Saboda haka irin wannan bai dace ba, kuma abin ya fi muni idan zai zanto waɗanda su ya kamata su yi wa mutane gyara, su ya kamata su haskaka wa mutane yayin da suka ga mutane suna tafiya cikin duhu, kuma su ne zanto za su riƙa irin wannan. To abin ya fi muni a nan, domin wanda zai ga suna yi to shi ma zai samu abin kwaikwayo ne a wajensu. Babu shakka wannan wani abu ne wanda ya kamata a guje shi. An sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suke buƙatar gyara a cikin rayuwa, kuma haka rayuwar take ba tun yanzu ba kuma ƙasar mu kaɗai ba. Amma a isar da saƙo cikin yanayi wanda yake ɗauke da girmamawa, da cewa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau, ku gaya musu maganar da za su yadda cewa wannan magana ce ta masoyi, ta mai ƙauna, ba magana ce ta wanda yake ƙoƙarin ya ci fuska ba. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi cikin lamuran mu, abubuwan da suke damun mu Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya yi mana su.